Hadisai guda biyu sun zo a ɗan taƙaice, amma mun sha yin magana a nan. In mutum ya yi sallah, ya zo ya samu sallah, abin da ya samu shine zai mai farkon sallarsa ya yi bina'i, ko abin da ya samu shine ƙarshen sallarsa zai yi ƙaza'i ne? Hadisai biyu sun zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo ya samu liman ya bi shi, abin da ya samu ya bi liman, abin da ya rasa falyaqdi, yayo ramuwa. Wata ruwaya kuma falyabni, ya ciko, yayo gini akan abin da ya faru. To idan hadisai suka zo akan matsala, mun karatu a cikin Bulugul Maram, mun sha yi ma, an sha tambaya ta akai, na faɗa, to amma ta yi sannan baka nan. Idan mutum ya to in hadisai guda biyu suka zo, matsaloli hadisai suka zo, ɗaya ya zo da wannan, ɗaya ya zo da wannan, malamai akwai matakai da yawa da ake ɗauka. Da farko za a ɗauki ɗaya a gaya hadisan duk ingantattu ne. In ɗaya ya fi ɗaya inganci, dama za a ɗauki wanda ya fi inganci da shi za a yi hukunci. In duk ingantattu ne, to za a duba a ga ɗaya ya shafa ɗaya, domin a ɗaya yana zuwa ya hukunci shafa ɗaya. To in wanda ya shafe shine ya zo ya shafa wancan, shi kenan wancan za a ajiye shi kawai, wannan an yi nusuwa da wancan hukunci. In kuma a duk babu, duk ba wanda ya yi nusuwar kowanne, duk za a yi aiki da su. To shikenan, malamai suna da mafita a nan da yawa. Wasu sai su ga cewar za su ɗauki kowanne ka ɗauka kai aiki da shi, annabi ne ya faɗa, kai daidai. Amma abin da aka fi so, in zai yiwu ka haɗa su gaba ɗaya ka tafi da su. Aljam'u aula min al-imani, kamar da suke faɗa. Hadisai sun zo guda biyu, idan da zai yiwu duk a aiki da su, to ka ɗauka ka yi aiki da su ya fi ka ɗau ɗaya ka ajiye ɗaya. Ka ɗauka ka yi aiki da su, wannan ko a hankali, kai da kanka a hankalinka, annabi ne ya faɗa abu guda biyu, gashi zaka iya ɗaukan, ba zai yiwu zaka iya ɗaukan ɗaya ka bar ɗaya, kowanne ka ɗauka ka yi. To amma sai ga wani ya zo shi zai iya haɗa dubin yayi, wannan ya bi wanda ya ɗauka ya haɗa dubin. To ba wanda yake irin wannan irin mazhaba Imam Malik. Mazhaba imami in aka zo, in dai hadisai sun inganta, ba nasuhu ba mansuhu ba abu wannan duk abubuwan, to zai ɗauka ya haɗe su ne ya aiki da su. To yana daga abin da mu mazhaba Imam Malik muka aiki da wayannan hadisan gaba ɗaya. Ka zo ka rasa sallah, sai suke kawo misali a sallar magriba. Ka zo sallar magriba ka samu raka'a ɗaya, kana samu raka'a ɗaya, to shikenan liman ya sallama, zaka tashi. To idan ka ɗauki qaba'i, to zaka ramo raka'o'i biyu ne. Zaka tashi kai raka'o'i guda biyu a jere gaba ɗayan su, kowace kai mata Fatiha da sura a bayyane, kaga kayi qaba'i. In kuma bina'i zaka yi, to zaka ɗauko, in ka tashi sai kai raka'a ɗaya, kai mata Fatiha da karatun sura a bayyane da waye, ka zauna kai zaman ta, ka tashi ta ƙarshe kai mata Fatiha fakat, karatu a ɓoye. Wannan kayi bina'i. To mu sai muka hada dubiyan Imam Malik, mazhaba imami, muka hada dubiyan. In ka tashi sai kai raka'a ɗaya da Fatiha da sura a bayyane, ka zauna zaman tahiya, ka zauna zaman tahiya, kaga kayi qaba'i. Da ka zauna zaman tahiya zaka yi bina'i. Da ka tashi za ka ta ƙarshen ita ma kuma kai mata karatun Fatiha da sura a bayyane, kayi qaba'i, kayi bina'i. Mun yi qaba'i a ƙauli, mun yi bina'i a fi'ili, duk mun hada hadisan da annabi.